Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da kamar yadda sanarwa ta yi ta gabata cewa a daidai wannan lokaci za mu kasance tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, wanda tuni ya shigo wannan zaure namu na gabatar muku da shirye-shirye daga nan farin cikin al'umma, Rahama Radio, da ke yaɗa shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune wa Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda lale marhaban da kasancewa da mu a cikin wannan dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ga dukkanin masu bibiyar al'amura dai, kuna sane da wani al'amari da ya faru a makon da muka yi bankwana da shi, wanda gabanin mu shiga cikin shirin, bari mu fara a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da kuma sauran al'umma da ma magoya bayan shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, muna yi masa jaje dangane da wancan ibtila'i da ya gamu da shi a makon da muka yi bankwana da shi. Wanda kuma na san da yawa daga cikin al'umma sun shiga tintintinin cewar to wai ma ya aka yi aka haihu a ragaya, me ya jawo wannan al'amari ya faru, tunda wasu wataƙila ba su da masaniya. Tunda Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda muna tare da shi, bari mu ji yadda abin yake gabanin kuma mu kalli sauran batutuwan da ke ci gaba da garawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni dai Kwamanda Malam Abbas ina gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ni abin da ifi mun farin ciki shine Allah i jarrabe ka, i baka ikon ka ci jarrabawar. Babu abin da ifi wannan daɗi a rayuwa, a nasara. Allah ya jarrabe ni kuma Allah ya bani ikon watan cin jarrabawar. Watan kama abin da ya faru, abubuwa ne wanda yake zaka ga tintini dama an shirya wannan target ɗin, domin sati 2 da ya wuce an gaya mun cewa mutanen Uba Sani an ba su contract ɗin kwamanda, kuma suka yi ta bibiya ta bayan sun kama ni tare da 'yan sanda. Kuma kamun da suka mini a hotel ina zaune, to sai na je sayan magani a chemist, kuma chemist ɗin nan tsakanina da shi bai huce mita 150 ba.
Babu nisa kenan.
Babu nisa, a ƙasa ma na tafi. To, ina zuwa sai suka yi attacking ɗina. You are under arrest, kaza kaza kaza. Suka fito da bindiga, suka fito da handcuff da sauransu. Mutum ɗaya nuna min ID card ɗinsa, shi police ne. Na ce to shi kenan. Muka je, muka tashi, muka tafi. Daga ƙarshe sai suka fara bani hira. Ni na ɗauka mutane ne kawai waɗanda yake irin 'yan kidnappers ɗin nan ne.
Duk da ID card da suka
Duk da ID card. To ai ID card ba shi da abun dogaro yanzu a ƙasar nan Najeriya. Uniform ma ba wani abu ba ne. Kana ganin 'yan ta'adda ga su nan da uniform da AK-47 da ID card da komai, ba abun dogaro ba ne. Suka je suka kai ni can bakin ruwa na wajen Jabi, suka sauke ni.
Ne kenan?
A Abuja ne. Suka sauke ni, suka fara min abubuwa da sauransu dai, suka samu handcuff a hannu da sauransu. To bayan wannan sai suka ce wai ya nake zagin Uba Sani. Na ce ni ba na zagin kowa, ban taɓa zagin wani mutum a hirata ba, sai dai kawai magana ta siyasa ka zage shi ma. Daga nan sai duka, sai mari da dai sauransu. Suka yi suka gama. Daga ƙarshe kuma ni na ɗauka police station za su kai ni. Har nake ce musu to shikenan, amma ina da magunguna a asibiti wanda nake amfani, ina da magunguna wanda aka bani a asibiti wanda nake amfani da shi, ina cikin ɗaki na. To ashe abin ba haka ne ba. Bayan duk sun gama min wulaƙancin da suka yi mini, sai suka zo nan Wuse 2, sai suka ajiye ni, suka tafi da mota.
Suka barka kai kaɗai?
Suka bar ni ni kaɗai.
To Allah ya taimaka na samu wani mai mota ya ɗauko ni ya kawo ni hotel. To daga nan kuma sai abubuwa suka canza. Bayan lokacin da suka kama ni ɗin, su suka yi wannan bidiyo ɗin da komai. Amma ka san abin da yasa suka yi bidiyo ɗin? Ni ina da imanin cewa Uba Sani shi yasa aka yi min wannan, ina da kuma ruwa da tsaki a cikin kamuna. Hujja ta ita ce, lokacin da suka kama ni sun masa waya suna cewa to Excellency, sun masa waya suna cewa a haɗa su da Excellency, yau ga sun kama kwamanda. Daga cikin mutanen gidan sai suka ce Excellency yana sama. Sannan shi wannan sai i ba da umarnin cewa to su fito da mota su zo su same su a wannan bakin ruwa na Jabi. Kafin a kai ni su sun iso su su huɗu, su kuma dama su su huɗu suka kama ni, kaga mutum takwas kenan. To kaga yadda na tabbatar cewa Uba Sani ina da ruwa da tsaki a wajen kama kwamanda.
Amma ba wasu ne watakila suke ƙoƙarin su yi amfani da sunansa don su shafa masa kashin kaji ba?
Alhaji, babu shi, shi dama ɗan ina da kisan siyasa ne. Ai ba mutum ne na kirki ba a cikin siyasa, banda ma siyasa watan menene ake cewa ruwan Jakara ne. Ai Uba Sani bai cancanta ma a ce yau shine gwamnan Kaduna, inda mutanen kirki, mutanen arziki, masu ilimi, masu basira suke a Kaduna. Wanda bai san komai ba a zo a ce shine gwamnan su. Ai abun kunya ne a ce yau Uba Sani shine gwamnan mutanen Kaduna. Kuma wannan abin tarihi yake nuna kansu. Da nake cewa da ruwa da tsakinsa, akwai woman leader ta magana a kansa tun daga Kaduna isa aka kama ta aka kai ta Abuja. Kuma daga ƙarshe woman leader an sallame ta. Sannan Uba Sani lokacin da ike advisor, duk irin wannan ta faru kuma shi yake ba da umarni a yanda ake faɗi.
Kuke zargi.
A yanda ake faɗi ake wannan ta'addancin. Saboda abin da yasa, ai Uba Sani in ka duba ɗan ta'adda a siyasa ka same shi ta ƙare. Shi yasa ita da yara 'yan ta'adda 'yan ina da kisa. Saboda ba dan wani abu baya jura adawa, to waye kai ba za ka jura adawa ba? An wa Buhari adawa, an wa Obasanjo adawa, an wa Goodluck adawa, an wa Umar adawa. Sannan kuma an zo yanzu Bola Tinubu ana masa adawa. Kai ka ce baka son adawa. Saboda ba dan wani abu, ɗan kama karya ne Uba Sani a siyasa.
To amma kafin misali ku tafi can zuwa Jabi, wannan wuri da aka kai ka, ba su iya bayyana maka cewar ga abin da suke zargin ka da yi na laifi wanda ya ba su damar da har suke so su tafi da kai ba?
Sai da muka je tukunna bakin ruwa ba su yi min wannan ba, sai da suka je bakin ruwa suka sauke ni, sannan suka fara min bayani, sannan na fara gane meye dalilin da suka kama ni. Kuma Uba Sani duk rantsuwar da ike da Kur'ani cewa ba bai sani ba, ƙarya ike yi. Ya san duk abin da ya faru, saboda ai tarihi yana nuna kansa ɗan ta'addan siyasa ne. Mutum ne wannan yake zaka ga idan ka duba tarihinsa da wannan ya riƙe shi, watan ƙanin mahaifin shi kenan. In ka duba irin rashin adalcin da i masa, zaka san cewa ɗan ta'addan siyasa ne, ba mutumin kirki ne a siyasa ba, ba mutumin arziki ne a siyasa ba. To wannan ita sa na tabbatar cewa ina da ruwa da tsaki. Yanzu ma ya je wajen mataimakin shugaban ƙasa ina rantsuwa ina shi babu shi a hannunsa, kuma wallahi ƙarya yake yi, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala Allah zai sa a kama waɗanda suka yi wannan abin. Nan kusa da yardar Ubangiji subhanahu wata'ala za a kama su, domin mataimakin shugaban ƙasa hankalinsa ya tashi da iga wannan bidiyo ɗin. Ya kira ni ya ce to shikenan ka zauna da kanan har wani kwanaki Abuja. Kusan yanzu ma kamar satar hanya na yi, saboda bai san na taho ba, saboda na san jiya Asabar, yau kuma Lahadi. To ina ganin ko za a nemi su zuwa gobe, don haka a yau Lahadin nan in muka gama wannan program ɗin da kai zan tashi in koma Abuja. To wannan abubuwa shi yake ba da damar cewa Uba Sani ɗan ta'addan siyasa ne, kuma ba mutumin kirki ne a siyasa ba, ba mutumin arziki ne a siyasa ba, mara mutunci ne a siyasa, wannan bai yarda da adawa ba.
To amma gashi shi da kansa ya fito ya ce gwamnatinsa da ma shi kansa ba su da hannu wajen wannan abu da aka yi maka.
Ka taba jin mai laifi a yi laifi ka ce ice shi ne? Ai yanda hannunsa zai fito za a kama waɗannan mutane da ƙarfin ikon Allah, kuma na tabbatar ina da kisansa ne. Kuma wannan bidiyo ɗin da ya fito, ai haƙƙin kwamanda ne isa bidiyo ɗin ya fito.
Na farko da suka bidiyo ɗin, Uba Sani suka je suka kaiwa. Da suka kai wa Uba Sani, sai Uba Sani, a yanda nake jin labari izo mini, kuma makusantansa ne suke gaya mu, sai idariya ya ce yau na sa an yi maganin mutum. Da ya buga wannan aminin sa waya, ya ce wa kenan? Sai ya ce Ɗan Burki Kwamanda. Sai ya tura masa wannan bidiyo ɗin.
Shi da kansa?
Shi da kansa, haka yaransa suka faɗa. Ya tura masa bidiyo ɗin don ya gani. Shi kuma wannan shi ma ina da amincacce ya tura masa, shi ma wancan ya tura masa. Kaji yadda asirinsu ya tunu.
Kana nufin kenan wasu ne suka, ba wai waɗanda suka yi bidiyon ne suka fitar da shi ba?
Ba su ne suka fitar da shi ba, ta hanyar Uba Sani aka fitar da bidiyo ɗin. Kuma addu'a ce, wallahi addu'a ce ta sa, saboda su sun so bidiyo ɗin wata ya tsaya a wajensu, domin maganganun da suke yi ko a maganganu da suke kasancewa, insha Allah jami'an tsaronmu mutane ne masu ilimi waɗanda aka ba su course na gane mutane, da yadda Allah za su fito. To shi yasa wannan bidiyo sai ya fito bisa tsautsayi, saboda neman cewa yau ya yi maganin Kwamanda. Kuma Uba Sani, ƙarya kake yi, ba za ka iya maganin Kwamanda a siyasa ba. Ni na gaji gwagwarmaya, ubana ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP ne, kuma sannan rainan Alhaji Muhammadu Abubakar. Mu aƙida yanzu muka fara. Kuma bayan kan na shiga cikin wannan hira, kamar inda ba dan ka tambaye ni ba, ina godiya magoya baya a duk inda suke a duniya da Najeriya da ko'ina. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka Kwamanda, ko mukiyin Kwamanda ina so ko baya so. Saboda idan ka ga irin abubuwa da irin ga faruwa na rubuce-rubuce da Turawa da waɗanda 'yan Najeriya suke ƙasashen waje da zama, da kuma 'yan social media na Najeriya da kafofin yaɗa labarai da ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama, Allah ya saka muku da alheri, kun nuna min ƙauna. Kuma ina tabbatarwa da talakawa, na rantse muku da girman Allah, wannan gwagwarmayar allura aka yi mini. In dai za a taɓa talaka ko masu mulki za su yi wa talaka rashin adalci, wa inda wannan sakaran ɗan siyasar Uba Sani baya wa mutanen Kaduna adalci, to ina tabbatar maka, ka sani wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, Uba Sani, yanzu na fara adawa da kai. Kuma da ka san ai a ciki ma suna cewa ni ɗan Kaduna ne, in gwamna banza ne ni ne mana. Ai gwamna banza ne tunda Allah ya ba Uba Sani, domin Uba Sani ba wata tsiya bane shi, amma Allah ya ɗauka ya ba, saboda babu ruwan Allah. Ikan ba mai addinin Musulunci mulki, iba mai addinin Kirista musulunci ma ba wannan ba shi da watan addinin. Wannan hikimar Ubangiji ce, amma imani da yadda da shi sai wannan Allah yake so a cikin bayansa yake bayarwa. Don haka ina godewa al'umma. Kuma ni abin da imin bakin ciki kuma a cikin wannan al'amari, wallahi babu irin zaluntar magoya bayana da aka yi. Na rantse maka da Allah, matan aure da maza da tsofaffi da yara kuka suka ringa yi da suka ga bidiyo din. To ni wannan shine tashin hankali na. Ina roƙon Allah Subhanahu wataala, wanda duk ya zubar da hawaye akan abin da aka yi mini, ya Allah ka dibanci al'amuransa, ka riko da hannayensa. Ina godiya ƙwarai gaske ga 'yan Najeriya da kuma waɗanda suke zaune ƙasashen waje. Wannan ƙauna da aka yi, ban taɓa tunanin cewa Allah ya ɗauka Kwamanda ba irin wannan lokaci, domin za ka ga cewa daga lokacin da bidiyon ya fito, ka duba duk magana zanga-zanga ake, amma gaba ɗaya kafofin yada labarai da social media, duk inda ka duba za ka ji ana Kwamanda, Kwamanda, an zalunce shi, kaza kaza kaza. Wannan abin ba ƙaramar nasara ce a rayuwata ba, domin ban da kuɗin zan saya, kuma babu wani ɗan siyasa da ya sai wannan farin jinin a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma dama idan Ubangiji zai nufe ka da ɗaukaka, to sai ya jarrabe ka, domin tunda ya jarrabi ma'aiki, kuma a bayinsa ba mai daraja mai ɗaukaka wannan Allah ya haɗa sunansa tare da shi irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya jarrabe shi ta fannoni daban-daban, amma daga ƙarshe shi yake da nasara. Don haka talakawa, ina tabbatar ku da ƙarshe ni nake da nasara akan maƙiyan Najeriya, akan waɗanda suke wawaso akan dukiyarku, suke zalunta ku, sun hana ku ruwan sha, sun hana 'ya'yanku ilimi, sun mai da 'ya'yanku 'yan daba, sun mai da 'ya'yanku 'yan shaye-shaye. Sannan an waye gari ba a ba ku tsaro, ga yunwa, ga talauci.
Wannan shugabannin Najeriya muna kiran su, wallahi su adalci. Ka san na da yana faɗa. Talaka